Zamo riba. Mai sauraro, zan so ka tuna da batun da na yau fari. Kurmatawa a cikin soɗi auren ta nake buri. Kasuwa zan je mai zaida manguna da akwai jari. Kurma na bida a cikin soyayya ta ta zamo riba. Walla na yi budurwa, ita ce mai kyau sannan mai alkunya, ba ta kula kowa, kai ko a ƙawaye ma sai ta yi niyya. Kai kalar ta fataye, ladabi a gurin ta da tsarin tarbiyya, rayuwa ta da sake in ba kurma a ciki in kun duba. Duk da dai wasu sun ce wai na biya surfa fannin soyayya, me zan yi da kurma? So ko me bakin ma sai ka shirya. Sun manta da cewa kadarar ka kukan yi gamo ne kan hanya. Ta yi minni da kyawu tun da Rabbi ya zaɓa mun mai kyan haiba. Matsala ta cikin so sai wanda ya shiga ciki ne zai santa. Wani kan sai ya ɗauka, wani ko ka ji har rabuwa mata gifta. Gani yau a cikinsa, ƙofa ta rufe, hanya kuma zan bi ta. Tsaya ji batun nan, ni da kurma fara so muka yo arba. Ka tuno labarin farko da na ce maka kurma ta koma, to tun daga ranar yanayin bacin raina kuma ya soma jini, na gaza bacci ko cikin sa abokai gefe na koma. Farkon haduwar mu ƙauna ta shiga raina don muka yo arba. Matsalar da ta janyo tunda kurma ta tafi, bandin sakonta ko ne mata message ɓangaren reply ita ban samun nata. Wata ya zan gano matsalar da ta faru da kurma in santa? In na yi kiran wayar ta takan shiga amma dai ba a ɗauka. Ya zan inganta dan ina da buƙatar jin numfashinta? Zuciya ta yi rauni, idanu na burin su ganin nata, gashi ta yi min nisa. So nake na gaya mata zan zo inganta. In za ka gurin mutum ya kamata ya san da zuwan ka, kuyo duba. To ga sakona zan faɗa daga zuciya ta wazuwa taki na shirin zan taso ki shirin tarbata, zan zo in ganki. Kunnuwa na ni dai suna fuskantar dukkan zancen ki, ban ganin ki a kurma, zuciyata ta ce ke mai baki ce. Da ina zan faro tunda hanyar Yoba nake so in kama? Na kirayi aboki ya shirin tafiyar nan tamu mu ɗau himma. Zan je gun kurma, komai wahala ba ta sa kuma in koma. Mai sauraro, ka biyo na sanni da sauran labarin.